Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku bayan wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka je. Akan makalla, kafin mu tafi muna magana akan zakkan kono. Yanda malaka koro bayan cewa ma mustahabbi ne a cire ma abin da ke cikin Ciki.
ciki. Wanda ke cikin uwar shi, ma'ana ba a haife shi ba, mustahabbi ne a yi mishi zakar kono. Sahabai ya inganta a wurinsu ana yin haka. Saboda haka idan muka yi koyi da su ba laifi ba ne. Saboda haka cikin wa'inda ya kamata ka yi a matsayinka na magidanci, idan mai ɗakinka Allah ya sanya akwai rabo a cikinta, to ana iya cire mata wannan. Ba kuma dole ba ne sai ka san namiji ne ko mace, yan biyu ne ko yan uku ne ko yan dozin ne, duk bayi daga ciki. Naka shine ka cire gwargwadon abin da ake tsammani zai zo. Idan kuma an gaya maka cewa 'ya'ya biyu ne, shikenan sai ka cire zakar kono na mutum biyu. In kai wannan, babu shakka an samu cin nasara. Ita zakar kono ba ta faɗuwa ga ɗan adam. Ya ce la tasqutu anil madin, dan ana bin ka bashi, a'a, za ka yi haka nan. Kuma baka cewa kai fakiri ne, a'a. Idan kan ladaihi ma yazidu ana hajatihi, matakar dai akwai abin da ya zama zai iya zama rara akan ainihin abin da yake zama na iyalinsa.
To akan kalla, amma rarar nan fa, wato idan ya kasance raran abin da zai rage ba zai isa in yi zakkan da
To wannan kuma daban ai, kaga kenan a idan akwai rara, in an ce rara, zai yi zama rara tana da yawa. An gane ko? Kuma sannan masu bashi, Malam Kabiru, wanda ake bin sa bashi kala kala ne. Akwai masu dabara a cikinmu, dabara mara amfani wadda ba ta kai mutum zuwa ga ainihin titi mai ɓullewa. Sai mutum ya ɗauka idan ana an ce wanda ake bi bashi baya zakka, yana da kuɗin shi miliyan 10, sai ya je ranto miliyan 12 ko miliyan 10 a banki, sai ya hada, sai ya zama miliyan 20 kenan. Wai sai ya kafa hujja da wannan cewa shi ana bin shi bashi ba zai zakka ba. An gane ko? So shari'a ta san ka, kuma Allah ta'ala yana kallon ka, ya san me kake yi. In ka yi mai kyau ya sani, in ka ƙi mai kyau oho, duk ya sani. Za mu je wani yini, ma'ana ran da ake ce mishi a wannan yinin, ma'ana yau mutubul sara'ir, duk wani abin da ka ɓoye ma zai bayyana ƙarara, kana ji kana gani, za a fallasa ka. To idan aka ce kana da akwai buƙatu a wurinka, amma kuma kana da abincin da zaka iya ci, ka gane ko? Sannan kuma har zai iya rara, ka nuna abinci kenan akai ba mutum yayi yawa. Akwai mutumin da bai da komai, an gane ko? To wannan shi ake magana akan shi. Idan babu shi to shikenan. Har yau imama ja'a min zakat, har yau takhruju min al-qunut, min al-qut al-urz wal qamh, daga cikin abubuwan da ake cire zakka a cikin su a dunkule dai shine ana cire zakka daga abincin da mafi yawan al'umma suke ci na gari. Misalin ka ɗauka kai mutumin Kaduna ne, watakila masara aka fice, ko kuma watakila kuma shinkafa aka fice, an gane ko? Watakila wancan garin su dawa suka fice, watakila kamar mutanen Kano, wani yanki na Kano su kana dawa suke ci a garuruwansu. Watakila kuma a wani garin kuma su gero kawai suke ci, wani yankin kuma haka dai, gwargwadon abin da ake ci. To watakila akwai kayayyakin da muke iya ci na yanzu, an gane ko? Wanda yake da babu su. Bari misalo in kawo misalai daga ciki. Daga cikin abin da ake iya zakka a cikinsu, zakar kono, ɗauki shinkafa, ɗauki alkama, an gane ko? Kuma kana iya cewa daga abin da muka hannayenmu suka kera. Da na ce maka akwai shinkafa ko akwai alkama, da ce akwai gero, akwai dawa, akwai masara. To ɗauki kuma wani abin sabo, makaroni fa.
Taliya ba.
Taliya fa, yawa. Kaga idan ka ɗauki makaroni, da akwai ta? Babu. Daga baya ne aka kawo ta. Yawa, akwai kuma gari na alkamar, an gane ko? Yawa, dukkan su kamar kuskus, inda ya kimarsa ya kai kilogram 3, to ana ɗaukar shi a je a ci da shi, kuma alhamdulillah ana kwaɗayin Allah ta'ala ya amsa.
To akramakallah, nan gurin akwai tambaya, akramakallah. Sai kasance ina da masara, Ina da shinkafa, ina da gero. Idan na ce zan yi kawai zakkan nan da masara ba ta isa. To shi zan iya yin combination kan kala?
Eh, wanne ne? Dukkan su dai abincin ana ci a garin ku?
Na'am, ana ci.
Shi kenan, sai ka ɗauki wannan shinkafa ta mutum ɗaya ka bayar, gero na mutum ɗaya ka bayar, wannan na mutum ɗaya ka bayar, ai duk ana ci. Amma dai dole tunda dai abincin ne kuma zai kai har ka ci ka rage, to za ka yi. An gane wannan? An gane wannan ko? Sannan yake cewa yajuzu dafa'il aksar min qatratin, ko ya ce min qatratin wahida, ya ce ili wahida, kama yajuzu taqsim al-fitra, ay fitratul wahida, ya ce ala aksar min wahidin, ya ce wa yustahabbu ikhrajuha an ajwadin wa anfa ma yajid. Watan wajen cire zakar ya halatta mutum ya cire ta ga abu guda ɗaya, sunfi ɗaya ɗaya. Kuma ya halatta ga wasu malamai ka dunkule mutum 10 ka ba mutum ɗaya. Ya halatta ka ɗauki wannan ko kuma ka rarraba ta, a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan. Sannan har yau mustahabi ne ka cire ta daga mafi tsadar abincin da ake ci. An gane ko? Kenan in za ka ba da shinkafa, ba 'yar gida ake ba da misali. Idan ana da shinkafa, ma'ana 'yar gwamnati mai rai, 'yar waje kenan ko?
Wanda aka smuggle.
Ba smuggling ba, wanda aka shigo da ta ta hanyar ƙwarai. Mu wani malamin mu ya taɓa koyar da karatu, Allah ya gafarta mishi, ya ce inda ya shigo da abinci ƙasar mu, matuƙar ba mu da shi, ya ce in an ce smuggle ne, to shi auren shi smuggle ta halatta. Eh, smuggle irin wannan ce a riƙa yi. Wai smuggle ta halatta inda irin wannan ce. Amma a shigo da abin da zai haramta wa mutane hankalinsu, ya bata musu hankalinsu, ya bata musu mutuncinsu, ya bata musu kwarjininsu, to wannan haramun ne. Amma duk abin da ke zama al'umma za su gyaru, su kintsu, su koma su tsara abin da Ubangiji yake buƙata, madalla da isowar shi. Malam ya gane wannan ko? To wannan shi ake magana. In ya kai wannan gram 3 din, sai a cire shi a bayar.
Akan makalla, kafin mu tsallake wannan, za a iya tambaya cewa misali ni zan fitar ma da mutum uku ne.
Na'am.
Da haka amma sai na je ina da hali sai na sai ƙaramin buhun shinkafa. Wanda na san ya wuce adadin kimar da ya kamata in fitar. To shi zan iya ƙari in ba da wannan Na'am.
Ya yi kyau. Ya yi kyau. Ya halatta in za ka cire wa mutane biyar, ka ɗora wani abu na bakwai ma duka ba da. Idan mu ƙari ake nema, ba na ƙasa ake nema ba. A wajen bautar Ubangiji, in ka yi raka'a biyu ai ka yi, in ka yi huɗu ma duk ana buƙata. In dai shari'a ta yi ta da shi. Babu shakka wannan yana da muhimmanci gaya. Kuma gashi nan ina iya faɗa da nan gaban dama zan faɗi wannan. E tuqradu fil balad alladhi wajabat alaihi fihi. Ma'ana ana cire zakar kono a garin da ta wajaba. A Kaduna nake zaune, In cire ta a nan in ba da ita ga ahal da suke wannan wurin.
A nan zan fitar.
Amma idan akwai mabukata nesa da su, to ana iya kaiwa can. Shine malai ce wa yajuzu ma'ana naqaluha li hajatin kama law lam yajid fihi fuqara. Misali ina gari duk GRA ne, ba wani mai talaka, duk kowa ya kari ya koshi. An gane ko? Ya zami dole sai mun ɗiba mun je mun kai waje. To wannan babu laifi ana haka.
To amma akramakallahu, a nan gurin zai iya kasancewa misali ina da ƴan uwana suna karkara ba su da shi.
Na'am.
To shin zan iya ɗaukanta daga birni saboda wancan kusancin in kai musu?
In son samu ne dai shari'a cewa ta yi a cire ta a nan a batta a nan. Yauwa, amma yan uwanka da ke can sai ka ba su kuɗi ka taimake su mana. Sai dai ba za ka yi musu ba kawai sai abin da ke zama abin nan me yake da suna sai zakka. Ko ba haka ba? Ai abin da ke kwaran mu kenan. Sai zama tsakaninka da dan uwanka, tsakaninka da mahaifanka, tsakanin sai dai tufafinka in sun rabe ka ba su. Bayan Qur'ani ya gaya maka, yana gaya maka da sauti maɗaukaki, yana cewa wata in za ku ilan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa zama ku samu wani abu da Ubangiji yake so ya amsa ya kuma biya ku akan shi ba, sai kun ciyar da abin da ke zama ma'ana wata mafi yalwa ko mafi girma ne ko kuma mafi soyuwa a wurinka. Shi Malam Kabiru, idan kana da mutane a cikin daji, yan uwanka, iyayenka, ka ba su kuɗi su ci abinci, ka taimake su.
Ba wai zakka za ka rinka ba su ba kawai. Ban ce ba a amsar zakka ba, ana yi, amma ka taimaka musu da kuɗi sama da zakar. Da za ka yi haka lakana anfa lakum, lakana anfa lahum. Amma na gida nan makwabtanka suna kallo, suna buƙata. A ce da ka ɗiba sai ka je ƙauye, mutumin da ke kusa da kai yana da buƙata fa, kuma ya san ka isa ka cire zakar, kuma ya ma san kana cirewa, baka bashi ba, ya ba zai maka tofin alazi ne ba? Ya ba zai gaya wa mutane Allah ya tsine wa da zakar ma ba mu? Ashe abin da ya kamata shine na kusa da kai a taimaka mishi, kuma kar ka manta da haƙƙin makwabci. In dai ana bashi, to babu shakka shi kuma ba zai gushe ba ne maka addu'a. An gane wannan? Saboda haka sai a ɗauki zakkan nan, watan a miƙa ta ga ainihin wanda yake yana da buƙatar nan, kar a yadda a yi abin da bai dace ba. Yake cewa yustahabu ikhraju sabah yawm al-eid qabla salati wa yajuzu lilataini ko lilatihi wa qabluhu bi yawmin aw yawmayn. Ya halatta ka cire wannan zakka, ma'ana kwana 2 kafin idi, kwana 1 kafin idi, ko kuma ranar idi da asuba kafin ka tafi idi. Ka gane wannan? Sannan ya juzu an yuwakkal thiqatun bi shara'iha aw tafariqiha ko tafariqiha. Watan ya halatta idan kana gida ba za ka samu fita ba, ka ce Malam Ibrahim ga kuɗi na, ka je ka sai mun. Dan a wasu garuruwan kullawa ake yi kimar zaka mutum ka za ka raga shi nan. An gane ko? Ba wai ka sai ka je ka auno ka zo ka auna da hannunka ba, ga sunan aunannu. An gane? Saboda ka sai ka ce da Allah ka je ka so min zakar mutum 10. Shikenan sai ya bayar, ya kawo, ya zai raba mutane. Amma ana buƙatar in za ka yi, ka yi ga mutumin da yake da kake da fiƙa da shi, ma'ana amintaccen ka. Don wani kawai kuɗin ba shikenan sai ce to ba zakka ba ce, ai ni ma shikenan. A'a, an sa ka ne kai wakili na ne, na ce ka je ka so ka yi, ba ca ne ka je ka canya kuɗin ba. Wannan bai da kyau. Ya ce idan akhara shakhsu zakatul fitri an waqtiha wa huwa zakatun athim zakirun athim. Idan mutum bai cire zakar kono ba, kuma ya sani ba mantawa yi ba, da gangan, babu shakka ko da ya sile ta to ya kuskure. An gane ko? Wa alaihi ikhrajuha ma'a tauba, dolensa sai ya cire. Kana ita to ai lokacin ta ya wuce, yanzu ya za a ta faɗi kenan. A ba ta faɗi ba.
Adama da gangan kai.
Yawa, da gangan kai, ai ba mantuwa kai ba. Sai ka cire ta, kuma kai mai laifi ne, kuma sai ka tuba. In Allah ya ga dama ya fi maka, in bai ga dama bai ƙyale ka da shirmanka, tunda ai ka sani ana bin ka. An gane ko? Yawwa, yana cewa tu'tal fuqara wal masakin min al muslimin. In ka cirewa za a ba, kai ce ka ba musulmai, talakawa da miskinai wa'inda yake musulmai ne kenan. Wala tu'tal lil mashari'il khairiyya kenan, ba a cewa za a ɗauki kuɗin da za a fita zakar su na zakar kono a je a gina masallaci. A ba a yi. Ko kuma a ce a ɗiba a ce ana son a je a gina bohol, ba a yi. Zakar kono ka bani kuɗi kawai ci abinci ne, yawa ka ɗauko shinkafa ka bani.
To da saka alheri kan ba sa da kala Afirka TV za mu dakata anan, sai Allah ya kai mu shiri ne gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu.